Kuma kowane lokaci yanzu Nijar, in ba ran da shugabanninmu na Nijar suna da tsoro ba, wallahi in a ce Nijar ta ba da goyon baya a yaƙi Faransa ko, wallahi duka ƙasashen Afirka tun daga Libya abin da ya sheƙa ya yi Alger ya yi Chadi, wallahi duk sai sun ba da goyon baya a yaƙi Faransa. Faransa ɗin banza har ake cewa Nijar wai talauci, abin da sa muke talauci wai saboda wai mutane wai haihuwa ta yawa. Yo, Faransa ba ta yi mai yawa ba. Su aka yi ba su talauci ɗin. Da haka babu wani can mutane sun yawa. Dole ne a san abin da ake ciki. Ilimi da aka ce mutum ya koya na 'yan iskan nan na Turawa. Eh, tunda Ƙur'ani kun koya bai ba komi ba, kun koyi na Faransa ɗin ya takura muku Yahudanci da kahirci. To wannan duk ba wannan abun kawai ku ajiye gefe, ku kawo maganar Allah ku jibga saman ciki. Eh, Bazoum mai tunanin kawo mu abin alkhairi. A shi kai ma duk irin ɗin da wancan mutanen ko ba ka ba. Ya kamata a ce ka san abin da ake ciki. Wannan munafukan Turawan nan ya kamata get out kawai su fita. Ba mu san ganin su a Nijar. Kuma ana kashe musu sojoji, ana kashe mu mutane. Sojoji su ne a ƙasa. A ba soja bindiga wadda take bindiga. Ba ka bindiga wadda sai ka buga, ka buga ta ƙasa ta tashi. Wannan bindiga ce? Ko ba haka ba. Kuma musamman ga yadda ake mutane matasa suna ɗaukar bindiga. Yi wannan abun so bai ba. Bai ba, ya kamata a ba soja bindiga kuma a ba su dama, a ba su horo, a ba su makamai, a buɗa su, a kwashe sojoji in ma su matasan masu ɗaukan makaman, in ma aikin suke sunan soja, a ɗauke su su aikin soja ɗin. A rarraba su garuruwa cikin jihar ɗin a zuba wasu cikin wasu ɗin a kai su wasu ƙasa shine ci gaba. Eh, Allah dai ya dai kawo mana sauƙin ƙasa da kuma alkhairi da kuma ci gaba.